Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Kotun duniya mai hukunta miyagun laifuka ICC ta ce za ta yi bincike akan rikicin Burundi. Akwai rahoto na musamman akan dubban 'yan Burundin da suka nemi mafaka a Tanzania. Wata sabuwar cibiyar bincike a nan Birtaniya ta fara ƙoƙarin gano dalilan da suka sa mata masu juna biyu na yin bari. Waɗannan 'yan matan a Japan na ƙoƙarin rage jiki. Amma ƙwararru sun yi gargaɗin cewar dubban jama'a da ke cikin irin wannan hali a ƙasar ba sa samun kulawar da suke buƙata. 'Yan bindiga a Burundi sun harbe wani babban kumandan rundunar sojin ƙasar. An kashe Janar Atanase Kara Kuruza ne a lokacin da ya kai 'yarsa makaranta. Shine hafsan soja na baya-bayan nan da aka kashe a Burundin yayin da rikicin ƙasar ta wato ƙasar ta fada cikin rikicin siyasa. Tun farko kotun duniya ta ICC ta ce ta fara bincike akan rikicin wanda ya taso tun bayan da shugaba Nkurunziza ya yanke shawarar yin tazarce. To rikicin na Burundi dai ya tilasta wa mutane fiye da 250,000 tsallakawa cikin ƙasashe makwabta. Kusan rabinsu yanzu suna gudun hijira a Tanzania. Gadar rahoton Ibrahim Mijinyawa.
'Yan sa'o'i kafin faduwar rana a sansanin 'yan gudun hijira na Nduta a Tanzania, Suzana na dafa abinci domin ita da yaranta. A gida a Burundi takan dafa abinci ga mutane da yawa kafin 'yan bindiga su mamaye gidanta a cikin watan Fabrairu. Sun yi wa mijinta yankan rago sannan suka sassara wasu 'ya'yanta uku har suka mutu.
Eka dada naje nanje munyice bakanka kunyica.
Na ce don Allah ku kashe ni nima, amma suka ƙi.
Banka kunyica. Ubundi n'ikintu k'ikirurumba gusa, ubwenge bwaraheze bwariwe.
Sun shaida min cewa mun riga mun gama da iyalinki. Mun yanke shawarar barinki ta yadda za ki mutu da baƙin ciki.
Niyo ndyamye ndavyikanga, niyo ndi mu nzira ndavyikanga. Bamwe ninge nicwe n'agahinda.
Mijin Suzana dai wani jami'in gwamnati ne, tana jin don haka ne aka kashe shi.
Urya arira ntabaraho ubwenge bwari bwatakaye bwagiye nuko bwaca.
Ban yi kuka ba, na manta da komai, kuma zuciyata ta dake, na kasance kamar dai wani ganye da iska ta ɗauka.
Bwari bwatakaye nsigaye ndi nk'akantu k'agahungabane.
Rikicin dai ya shafi mutane daga dukkanin ɓangarorin siyasan ƙasar. Don haka ƙarin waɗanda lamarin ya shafa na tsallaka kan iyaka zuwa cikin waɗannan sansanoni. Wasu 'yan banga ne suka ɗauki Shabani Nduwayo, sun zarge shi da goyon bayan 'yan adawa.
Je bamaze kunshira mu gasho nawe bamutwaye, ubwo nyene baca bajana abariwe babanza harya batanguye kumucumita ry'amakorose kiya gishitsi c'inkoho.
A lokacin da suka ɗauke ni zuwa kurkuku, suna dukar wani mutum ne da gindin bindiga, kuma suna daɓa masa wuƙar da ke tare da bindigar.
Hariho n'imbugita bafise ziri ku nkoho zifatanyeko.
Haka suke ta yi a jikinsa.
Labaran da aka faɗa a nan da kuma sabbin tabban na nuni da irin zillar da waɗannan 'yan gudun hijira suka fuskanta, kuma za a ƙara samun wasu kamar su yayin da mutane suka ci gaba da tserewa a Burundi.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin dama wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Bari na yin mummunan tasiri akan rayuwar waɗanda abin ya shafa. Bincike dai ya nuna cewa ɗaya daga cikin mata huɗu masu juna biyu na yin ɓari. Yanzu akwai kyakkyawan fata ga iyalai yayin da wata sabuwar cibiya a nan Birtaniya ke ƙoƙarin gano dalilan da suka sa mata na yin ɓarin da kuma yadda za a yi rigakafin matsalar. Gadi Abdullahi Tanko Bala da ƙarin bayani.
Izzy ta yi ɓarin cikinta na farko yana da makonni 7, abin da ya matuƙar shafarta da mijinta Harry.
I would walk along our local high street and see all these mums with all these prams, and it was just like heartache every single day, every time you pass somebody in the street,
Nakan bi ta babban titin unguwarmu, ina ganin mata da keken tura yara da yawa. A kulliyomin ina jin ba daɗi.
past that baby shop.
Kowane lokaci na wuce ta kantin sayar da kayan jarirai, sai na ji kamar dai wani ya daƙile rayuwata.
It's like someone's pressed pause on your life and you can't.
Birmingham, asibitin mata a nan zai kasance wani ɓangare na wata sabuwar cibiya a Birtaniya ta binciken ɓari wadda za a buɗe mako mai zuwa. Za ta nemi bayar da amsa ga wasu muhimman tambayoyi: me yasa ake samun ɓarin ciki kuma ta yaya za a hana aukuwarsa? Rosie ta yi ɓari sau huɗu kafin a gano tana da wata matsala mai daƙile fitar da wasu sinadarai a jikinta.
You feel guilty because you think, is it something I did?
Za ka ji ba daɗi saboda kamar ka yi wani abu ne.
Did I run too fast that day, or did I eat something that I shouldn't have eaten?
Na yi gudu sosai a wannan rana? Ko na ci wani abu ne da bai kamata na ci ba?
A yau tana da ƙananan yara maza biyu, Jack mai 'yan watanni a duniya. To amma ko da ciki biyu da ta samu nasarar haihuwarsu sun kasance masu tayar da hankali.
Minute to minute panic.
A kowane minti kana cikin tsoro, kafin ya kasance a hannuna, na damu kuma ina jin damuwar ba ta wuce ba.
Until he was in my arms, I was worried. And I don't think that worry ever goes away.
Ɗaya daga cikin mata huɗu masu ciki na yin ɓari. Fatar ita ce sabuwar cibiyar binciken za ta taimaka ga samo sabbin maganin rage yawan ɓari.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gwamnatin Saudiya ta amince da aiwatar da wani gagarumin shiri da ake yi wa lakabi da Vision 2030. Makasudin shiri dai shine rage dogaran da tattalin arzikin ƙasar ke yi akan man fetur. Shirin ya haɗa da sayar da wani kaso na hannayen jarin kamfanin mai na ƙasar Aramco da kuma kafa wani asusu na ajiya domin gobe. Shugaba Obama ya yi kira ga shugabannin ƙasashen Turai da su kashe ƙarin kuɗaɗe domin tabbatar da tsaro a duniya da kuma tunkarar barazanar da ake fuskanta daga IS. A wani jawabi da ya yi a Jamus, Mr. Obama ya bayyana haɗin kan Turai a matsayin ɗaya daga cikin muhimman ci gaban da aka samu ta fuskar siyasa da tattalin arziki a wannan zamani. Ƙungiyar da ke kiran kanta Daular Musulunci ta IS ta yi kirarin kai harinta na farko a Somaliya. IS ta ce mayakanta sun kai harin bam ne akan sojojin kiyaye zaman lafiya na tarayyar Afirka a Mogadishu, babban birnin Somaliyar. Ƙungiyar ta IS dai ta shafe fiye da shekara ɗaya tana ƙoƙarin jan ra'ayin mayaƙan ƙungiyar Al-Shabaab a ƙasar ta Somaliya. Ƙungiyar da ke nazari akan matsalolin da ke da nasaba da cin abinci ko kuma ƙaurace masa a Japan ta ce tsarin kiwon lafiyar ƙasar ya gaza wajen kula da galibin jama'a masu fama da cututtukan da ke da rashin cin abinci ke haddasawa. Dubun dubatar jama'a ne dai a ƙasar ta Japan ke cikin irin wannan hali, musamman ma 'yan mata waɗanda ke fuskantar matsin lamba domin rage jiki. Ƙadar rahoton Suwaiba Ahmad.
'Yan mata na gwada tufa a unguwar Harajuku na birnin Tokyo, inda ake zuwa domin sayen kayan ado. Yuka da Akane sun fito sayayya. Sun ce suna son su ga sun saɓe saboda bai kamata 'yan mata a Japan su yi ƙiba ba, kuma sun ce ƙawayensu na yi musu habaici saboda ƙibarsu. Ƙyamar abinci ga waɗanda ba sa son yin jiki wata matsala ce da ba a son yin magana a kanta a nan. Amma wannan matar da ta ce kada a nuna fuskarta ta amince ta magana domin sakaye sunanta, kuma mun raɗa mata suna Motoko.
ずっと太っていて、そのことでいじめられ た りもして いたので、やっぱり痩せたことは す ごく嬉しかったし、
Ina da jiki sosai lokacin da nake yarinya ƙarama, abokaina kan yi min dariya. Ina da shekaru 16 a lokacin da na fara saɓewa, kowa ya gan ni sai ya ce na yi kyau.
ダイ エッ トに成 功したっていうこともあ
Motoko da sauran dubban mata a ƙasar dai suna ganin baƙin ciki, amma yanzu tana samun taimako bayan shekaru 10. Ta zo nan ne domin halartar wani wurin ba da abinci da gwamnati ta shirya wa masu ƙyamar abinci irinta. Amma akwai masu ra'ayin cin tsiren mata da yawa a ƙasar. Nawawa da Aisha masu tallata tufa ne a mujallar ƙasar da ke sharhi akan rayuwar mata masu jiki. A da, Nawawa ta yi fama da matsalar ƙin cin abinci. Amma yanzu tana aikinta na tallata tufa da surarta ba tare da wata matsala ba.
To a fagen wasanni kuma, a ci gaba da gasar Premier ta nan Ingila, yanzu haka ana can ana fafatawa tsakanin Tottenham mai matsayi na biyu a gasar da kuma West Brom. A halin yanzu dai Tottenham ɗin ta ci ɗaya, West Brom kuma na nema. Leicester ce dai yake kan gaba a gasar ta Premier da tazarar maki 8 bayan nasarar da ta yi a jiya akan Swansea da ci 4-0. Sai dai idan Tottenham ɗin ta ci wasan na yau, to tazarar za ta rage zuwa maki 5. Juventus ta lashe gasar Serie A ta Italiya a karo na biyar a jere. Kulob ɗin ya samu nasarar ce bayan da Napoli, wadda ita ce ta biyu a gasar, ta sha kashi yau a hannun Roma da ci 1 mai ban haushi. Yanzu dai Napoli da Roman na neman kowanne na neman gurbin shiga gasar cin kofin zakarun Turai a baɗi, yayin da tazarar maki 2 ce ke tsakaninsu. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali ke cewa sai an jima.